والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وأوصيكم بعد نفسي بتقوى الله عز وجل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu fara da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana wacce an sa ta tsawon lokaci. To amma kwance tashi cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala, gashi yanzu mun zo ana magana ma duk wuraren da aka ce za a bibbi duk an bi, yanzu mun zo ainihin abin da za mu iya cewa khatama kenan ko miskul khatam. To abin da yake da gaya muhimmanci shine shi maulanmu sai da Hafizahullah duk wani abu da ya shafi al'amarin shi to abu ne da zaka ga cewa yana nusar da kai ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yana nusar da kai zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana nusar da kai zuwa ga ahlul baitin nubuwa. Sannan abu ne da ya zama na cewa yana ɗora ka akan tafarki cikakke dangane da karantarwar Alƙur'ani. Babu wani abu da zai zama na alkhairi komai ƙanƙantar shi komai girman shi, face za ka ga su sai da bisa wallah ƙoƙarin su shine su tabbatar da cewa sun ɗora mutane a kan shi. Idan ka ga su sai suna ƙoƙarin su sa ka ka bar abu, duk inda wannan abin ya kai da kyan shi, duk inda ya kai da ɗaukan hankalinka, to zaman lafiyanka ka rabu da shi. Duk inda ka kai da sha'awan abin da shauƙin shi da san shi, wallahi zaman lafiyanka ka rabu da shi. Duk takuran da za ka yi a naka irin tunanin, idan dai su sai suka maka ishara da al'amari, to abin da ya dace to shine ka yi riko da wannan abin ka bi. Wannan duk wanda ya rayu a cikin al'amarin gwagwarmayar nan wasu shekaru a baya zai ga irin wa'annan. Dan ba don taimakon Allah ba, da yawan mu wallahi da ba mu harkar nan. Amma wayanda suka tafi kyalkyal banza zan ce mishi ko menene ya ebi mutane da abin da ya kama da haka, wasu suna nan suna nadama, wasu kuma in ka gansu ma wallahi ba za ka yi sha'awarsu ba. To abin da zan so in ji hankalin mu akan shi ne, su sai sun sha gaya mana an yi waƙi'o'i daki-daki ɗaya bayan ɗaya da yawa, kuma su sai suna nuna mana cewa jarabawa da za ta zo daga baya takan fita baya tsanani. Idan a can baya misali an yi Samiri, misali a farko-farkon harka, sai aka zo yanzu kuma za a yi Samiri yanzu, to samirin yanzu zai fi na bayan nan fitina. Ina fata an lura wannan dai ina misali ne. Yawa, saboda haka ba a rasa Samiri, sukan zo da kyalkyali da komi kyarkyarkyar su zo su ta walwali, kafin ka ce mene shi kenan sai dai mutum ya tsinci kan a wani guri kuma daban. To Allah ta'ala ya tabbatar da mu tare da su, sai ya tabbatar da digadigan mu tare da su, ya kuma ƙara musu tsawon rai, ya ƙara musu lafiya, ya kuma sa mu kasance tattare da su tare da su insha Allah. Su bayan Allah wayanda suka san da yawan su ma arifai ne, za ka ga cewa idan suka ga irin su sayyid ko suka ga su sayyid ma kawai in ce, to za ka ga cewa suna ganin su kallo ɗaya sun san suwa suka gani. Amma mu da yake datti ya riga cika idanunmu, Ruhin mu ya riga ya gurɓata, ba ma ganin komai. Wani abu ne wanda yake ba za ka sha mamaki ba, wanda suka rayu da manzon Allah ba su ga manzanci tattare da shi ba, ba su ga komai na hasken annabta tattare da shi ba. To amma kaga mu a wannan lokacin wayanda Allah ya musu baiwa sun iya ganin hasken wannan shirya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsa su sai hafizahullah. To wannan yana daga cikin gudunmawa da su sai suka yi mana na wato ba da gudunmawa ta fuskacin abin da ya shafi wannan littafi, wanda kuma yaɗuwar shi a cikin al'umman nan wallahi albarka ne da alkhairi wanda ba a san adadin shi ba. To saboda haka da yake akwai waɗanda su ne suka yi ta sa'ayi akan abin da ya shafi al'amarin littafi ɗin da sauransu, kuma muna tare da su, su ne za su shiga gaba wajen abin da ya shafi gabatar da 'yan abubuwa. To insha Allah ba zai zama na ci lokacin mu ba, kasantuwar mun tashi da ruwa a daidai lokacin fara shi wannan program ɗin, da yan wayannan kalmomi ɗin zan taƙaita. Nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.